Farautar rai. Farautar rai.
Kai! Dijango, so nawa zan gaya ma mai malfa yana cikin mu? So nawa zan ce ma mai malfa yana tare da mu yanzu? Ka ji bindiga mana, cire ta.
Ai bai ɗarga min bane, oga.
Baka yarda da shi ba. Amma lokacin da muka ruwan wuta da shi, ai kana can a cikin ɗaki ko?
Ai duk abin da kuka faɗa, oga. Ina jin ku. Abin sai na ji shi kamar almara. Ya yi kama da juna. Saboda labarin ni ma irin abin da ya faru da ni kenan.
Kai ma ɗin?
Sha.
Kana nufin kai ma wannan salon yi amfani da shi wajen jawo ka?
Ai abin da ya faru da ku, ni ma haka ya faru da ni.
To ai ni ma da abin da ya faɗa da abin da aka yi min, duk salon da ya bi shine salon ni ma da ya bi ya jawo ni. Saboda a lokacin ya zo ya same ni ina tsakiyar buƙatar taimako.
Kai ma hakan ne?
Haka ne.
To amma kai ta hakan ta faru?
Asali.
Farautar rai.
Ba magana baby, ina waya?
Baby, ban tuno da ita ba.
A ce ina da kai kana matsayin saurayi na, wayan da 'yan mata suke riƙewa ni ba zan riƙe ba. Kullum sai ka ce min gashi gashi. To in dai har ba waya ka kawo ka sake zuwa gurina.
Kin san me ke faruwa? Wallahi ba a samu gajanya bane ko isanya. Kin gano? Ba a sami fitar rabo ba, amma ki ɗan jira nan da wani lokaci. Ba iPhone ba, iPhone 11 kika ce ko to ko 10 ce ko 100, wallahi sai an kawo ta.
In dai ba waya ka kawo in ƙara ganin ka ƙofar gidan.
Kai! Ya ki halak ya ki haram. Allah ya haɗa mu da mai fitar rabu. Allah ya mai haɗa mu da mai bakin uwa yau.
Mayya na baka.
Ba ka cika ba?
San me zan baka wayata.
Ku kai ka da ku. Ba kashe kai yanzu ɗan ku. Ai ba iPhone ba ce ba ma wannan. Wannan mai kyamara ɗaya ce. Wata ce mai kyamara uku take so. Bayan rage hanya.
Ki kake. Ware. Ware mana.
Me haka kuma?
Kamar yaya me haka?
Ba to it.
Cire abin da yake jikinka.
In kawo abin da yake jiki?
Eh.
Okay, shikenan. Ina zuwa. Za ka dai karɓa. Ba to it. Ba ta mana!
Ungo.
Zauna. Wani nan gurin. Sannu ko? Haka kuke fama da su kenan.
Wallahi kuwa, gaskiya na gode sosai.
Ba da
Don ban san da wace kalma zan yi amfani da shi wurin gode maka.
Ba ki da matsala. A wace a nan unguwar kike ne?
In dan can gaba ne, ba nisa.
To mu je na raka ki. Ya sunan ki ne?
Sunana Nadiya.
Ni kuma Salim. Nadiya! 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 Wallahi ita ce.
Malam, lafiya kake kiran sunana haka? Ka san ni ne?
Sunanki Nadiya? Wallahi wani irin abu ne ban san ya zan kwatanta miki shi ba. Kin san me ya faru? Dan Allah, sunanki Nadiya da gaske? Sunanki Nadiya?
Sunana Nadiya.
Wallahi ita ce. Kin san me ya faru? Wai kin taba ganin an yi mafarki ya zama gaskiya? Mutu wallahi mafarki ne. Ina kwanciya bacci kawai sai ne mafarki na haɗu da wata ke. Na ganki da wannan kayan da komai da komai, kin to komai da komai har da wannan jakar, kawai kina shawo kwana, wani ya tare ki, ya zare miki wuka, ya ƙwace wayar, ya ƙwace jakar. Ni kuma sai na zo a mafarkin kawai sai na ga na zaro bindiga na kore shi, sai muka to kawai sai ne sai kike ce mun sunan ki Nadiya. Kuma tun da ne mafarkin na fito na zauna kawai tunanin ki nake, wani ikon Allah kin ganki a gaske, kawai sai na ganki kuma kamar dala mutum ce ke.
Haba malam, ta ina mafarki yake zama gaskiya?
Gashi kuwa. Kin san wani zubin idan Ubangiji yana son mutum da wani abin, kawai sai sa tun a mafarki sai ya nuna masa shi, in gari ya waye kuma sai ki ga ya same shi. Kamar yadda ni na san akwai abin da Ubangiji yake nufi tsakanin ni da ke, shi yasa ya mun wannan. In tambaye ki, idan ba za ki damu ba, a mafarkin nan ni dai wallahi Allah na ji ina son ki.
So kuma?
Wallahi. In ba za ki damu ba, ko dan Allah na ce ina son ki, za ki yarda?
Haba kai kuwa malam, daga mafarki kuma abu sai ya zama gaskiya?
Ba gashi ba? Ki gane me nake nufi. Ban san ta yadda zan miki bayani yadda za ki fahimce ni ba ne. Mafarki na yi kuma na ganki, kuma kika gaya musu kin taɓa gani na? Ba ki taɓa gani na ba ko? Amma ya aka yi na kira sunan ki to? Baki san sunana ba? Baki tuna ba, baki wani abu da na san zaki je ni kamar mahaukaci ina taimaki abubuwa. Sorry. Wallahi abin ne ya zama mun, ni ban taɓa haɗuwa da abin mamaki irin wannan. Kai mafarkin mutum kuma ka gan shi a gaske kuma the same name. Biki mamakin kawai ki jinna kwal zaki ɗauka fa irin wai wasa nake miki ko irin rainin hankalin nan ne na samari, duk ba ɗaya. Wallahi san ki nake. Amma fa in kin yarda.
Ba damuwa.
Kin yarda? Dan Allah da gaske? Kuma wallahi har murmushin irin nata. Wallahi ina son. Thank you so much.
Wai me yake damun ka ne haka?
Ki bari kawai. Ina tunanin rayuwar nan. Sai nake ganin kamar na yi wa kaina ganganci, na yi wa kaina kuskure.
Ganganci kuma? Me abin ganganci da na kuskure?
Gaskiya, gaskiya cewa da ni ina son ki ba ƙaramin kuskure ne ba ni a guri na fa a iya tunani.
So,
Duba da yanayinki da yanayin ƙarfin mahaifinki, gaskiya ke ba ajina ba ce. Kin ga fa gidanku. Kin taɓa zuwa gidanmu kin ga ɗan akokin da muke?
To wannan
Gani maraya. Yes. Gani maraya. Yanzu idan aka ce na fito ko mahaifinki ya kira ni ya ce sana'ar me nake yi, me zan ce masa?
Wannan ai ba abin kuskure ba ne. Wannan ma to ya daina ma ɗaga maka hankali. Domin mahaifina mutum ne mai sauƙin kai, don shi ba ruwan shi da irin wannan ƙa'idojin.
To, Allah ya sa. To amma ni ina ganin ko dama ko ma da hakan ne, to idan ma misali na aure ki a wannan yanayin, ta ya zan iya riƙe ki a hankalce?
Oh, ni ce dai damuwa?
A'a, yanayin kayan da kike sawa shiga ki wallahi duk sai nake abun shi yake yawan damuna a ƙwaƙwalwata, ina ta yawan tunani yanda zan yi na riƙe ki, yanda zan waye wallahi abun.
Wannan duk ba abin damuwa ba ne. Guntun gatarinka
Ya fi sa'ar ka bani?
To ka gani?
Kada fa soyayya ta rufe miki idanu.
Ko kaɗan, mahaifinmu abin da ya nuna mana kenan.
Allah ya sa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Abin da ya sa na ce yarinyar nan ta kirawo ka, ina so in tambaye ka, kai kana ganin ka dace ka auri 'yata?
Baba, ina ganin ai tunda muna son juna tana ƙaunata, ai batun dacewa kuma ai kamar babu shi baba.
Kai yaro ne ashe, baka san abin da duniya take ciki ba. Abin da nake so da kai, matsawar zan baka 'yata, zan baka ita ne bisa wani sharaɗi. To,
Menene sharaɗin mu?
sharaɗin shine za ka je ka kawo miliyan 1 shine sadakinta na aure.
Miliyan 1?
Ƙwarai da gaske. Idan kuma ba za ka iya ba, shi kenan.
Shikenan zan kawo.
To, na ji, amma kar ka wuce haka. In ka wuce haka, magana ta ƙare. Kai yaro ne ashe, baka san abin da duniya take ciki ba. Abin da nake so da kai, matsawar zan baka 'yata, zan baka ita ne bisa wani sharaɗi. Sharaɗin shine za ka je ka kawo miliyan 1 shine sadakinta na aure. Idan kuma ba za ka iya ba, shi kenan.
Gaskiya abokina, baban yarinyar nan kamar baya ƙauna.
Kada ka damu Sani. Shi dama a rayuwa duk wani abu mai wahala ba a taɓa samunsa ta sauƙi.
Amma a tunanin na ganin nake kamar ana maganar soyayya ajiye daraja ake yi a gefe.
So shine ke mai da mutum mai daraja da matsayi na daban.
Ga wanda ya fahimci hakan kenan. Wanda kuma bai fahimci hakan ba, ya za ka yi da shi?
Gaskiya abokina, a matsayina na abokinka, ina mai baka shawara da ka rabu da wannan yarinya kawai, shine mafi sauƙi. Tunda ba ita kaɗai bace a duniya, kuma ba dole sai da ita zaka rayu ba.
Sani kenan. Na yi maka uzuri saboda abubuwa guda biyu. Na farko, har yanzu yaro ne kai. Na biyu kuma baka san soyayya ba. Soyayya wata iriya aba ce. Za ka iya canza komai na rayuwarka, za ka iya canza mota farar ɗaya, gida ɗaya, komai farar ɗaya. Amma soyayya in dai ta gaskiya ce, ba ta taɓa canzuwa.
Amma
Kaga, dakata mu. Kwana 2 ne kawai ya rage min a cikin wa'adin da mahaifin Nadiya ya ɗeba min ya cika. Ba ni da lokacin yin wani abu mara amfani a rayuwata. Duk da ba ni da shirin komai a yanzu a gabaki ɗaya rayuwata. Amma ina ji a zuciyata cewa ni ne mijin Nadiya. Confirm Nadiya ta wuce.
Bawan Allah. Sannu, me yake faruwa da kai?
Dalla malam, bana son sa ido. Kana ganin mutum cikin jini, banda munafunci, me yake damuwa da ni?
Na san kana buƙatar taimako, taimakon ka na zo na yi. Hello mai gida, gashi mun same shi. Ok, gashi kai magana.
Wai?
Karbi kai magana.
Salim Salisu ko?
Ƙwarai kuwa.
Account number ɗinka shine 082 762 3476.
Asusun ajiyata ne, account number na ne. Amma wane ne kai?
Kar ka damu. Ka je ka duba account ɗin naka. Na saka maka miliyan 5.
Me?
Kuɗin nan zai ishe ka biyan sadakin masoyiyarka, sannan kuma ka yi duk wasu hidimomin gabanka.
La! Me gida, wallahi sun shiga.
Abin da nake so da kai yanzu shine, idan har ka zama mai himma da kuma jajircewa, za ka samu kuɗi da ni fiye da yadda kake tunani.
Wallahi ko me kake so zan ma. Wallahi zan ma, ko me zan ma.
Za mu yi aiki da kai. Yanzu magana farko ita ce na canja ma suna daga Salim zuwa Mai Malafa. Ka ji ko?
Wallahi zan mai, nagode. Waye shi din? Waye?
Kwantar da hankalinka, za mu neme ka.
Oh, wa! Nadia! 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 Barka dai, ranka ya daɗe.
Yau za ka fara fita aiki.
Ai ranka ya daɗe, a shirye nake. Wallahi da mun kiran ka kawai nake jira, ranka ya daɗe, a shirye nake ai.
Kana jin labarin wani mutum mai suna Alhaji Nasir Yahuza da ke sabuwar unguwa?
Alhaji Yahuza, eh ƙwarai na san shi, na san shi, na sabuwar unguwa ko? Na san shi.
So nake ka shiga cikin gidansa ka kashe shi.
Eh?
Kaga, abin da nake so da kai, wannan shine umarni na, kuma haka nake so ka aikata. Na tura maka miliyan 50 cikin account ɗinka a matsayin advance. Idan ka kammala aiki, zan sake tura ma miliyan 50 balance ɗinka.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
To akalla dai kin gane, ki kashe 200, ki kashe 200,000, ki turo min da account number sai na samu ki. Eh, ba damuwa, wannan ba matsala ba ne. Ina tunanin kafin lokacin da za a yi bikin, kafin san da za a yi bikin, na sa a neman mana wani haka flat ne mai kyau a cikin GRA saboda hayaniya. Eh, ba matsala, wannan duk ba problem. Eh no, turo min da account number sai na samu ki. It's normal. Da haka yi.
Salim, ka canza gaba ki ɗaya, ba kamar yadda na san ka da ba. Gaba ɗaya na rasa gane kanka.
To me naka ciki? Ai ba za ka gane ba ne.
Saboda me?
Saboda ba abin da ya shafe ka ba ne. Tunaninka da kwakwalwarka ba ta kai nan ba.
A matsayina Salim na abokinka na kud da kud, bai kamata in ga ka canza rayuwa ba zan yi mamaki.
Ka san me nake so da kai? Ya kamata ka daina shiga abin da babu ruwanka. Ka daina dagewa da son sai ka cusa kanka akan abin da bai shafe ka ba. Idan ba haka ba, wata ran zaka cilla kanka a cikin gagarumin matsala. Rayuwa nan ba haka take ba.
Salim!
Kaga da Allah dakata. Ni yanzu ba sunana Salim ba. Sunana Mai Malafa. Hello?
Duk wanda ya sake tuhumar ka, ka kashe shi.
Eh? Na kashe shi?
Ka kashewa?
Akwai wani aiki da zan sake baka. Zan turo ma hotonta gobe, sannan kuma zan maka bayanin komai da komai. Ina so ita maka kashe ta.
Abin da ya shafe ka ba. Daman sai da na gaya maka. Ka daina shiga abin da babu ruwanka. Gashi nan ka jawo kanka.
Salim, dakata Salim.
Aikin gama ya gama. Ya zama dole sai ka ji.
Ina?
Lahira.
Farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai, farautar rai.
Amma ranka ya daɗe.
Amma me? Kaga, maza maza ka je ka aikata abin da na saka ka aikata, na riga na tura ma kuɗinka. Kan lokaci ya ƙure.
Shikenan. Gaskiya da to shikenan, mutum sai dai kai ta kashe mutane. Kai! Bai sake. Rayuwa ba za ta yi a haka. Hello, ranka ya daɗe.
Aikinka yana kyau, mai malafa. Akwai wani sabon aikin da nake so in baka. Wata yarinya nake so ku je ku kamo min. Ina so a taho da yarinyar nan a raye, domin idan aka samu matsala yarinyar nan ta mutu, to gaskiya abin ba zai kyau ba. Kai za ka jagoranci tawagar. Ba don komai ba illa saboda na san cewa kana da jajircewa, sannan kana da kake zuciya.
Allah bai dakata. Gaskiya ina son ganin ka.
Me yasa?
Saboda gaskiya ba zai yiwu tunda nake ban taɓa ganin ka ba. Baka san ni ba.
Ba zai yiwu na zo ne ta aikata abubuwa ba tare da na san dalilin da yasa nake aikata su.
Amma alƙawarin da ke tsakanina da kai shine idan na kashe ma matsalarka, kai ma za ka kashe min tawa matsalar, ko ba haka muka yi da kai ba?
Amma yalla bai, ba mu yi da kai cewa zan dinga kashe maka mutane haka ba. Ni ba ka gaya min haka ba. Kawai cewa kai zaka sa ni aiki ne, kuma na ɗauka kowanne irin aiki ne zan ma. Amma ni baka ce mun kashe mutane zan dinga yi ba gaskiya.
Shikenan. Ka zo ka same ni a gida mai namba 34 a layin Gangare.
Shikenan. Zan zo.
Ka ce kana so ka gani. To gani, ni ne sanata. Amma ko wani abu da nake so ka sani. Duk mutumin da ya gani baya tsira, yana rasa ransa. Sanata ya wuce duk inda kake zato.
Farautar